المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wanda kuma ya yi da 22 ga watan uku lissafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, bisa ƙaddarawar waɗansu kiristoci suka ci wannan shekara ta 2024. Kuma muna karatu a cikin wannan sura, wato Suratul An'am, a cikin wannan tafsiri na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wato mun karanta zuwa aya ta 145, yanzu Malam ya karanta mana aya ta 146. Kuma wato wa ba'da an bayyana ta'ala ma harrama 'ala al-muslimina min al-luhum wal hayawan, bayan Allah ya bayyana abin da ya haramta wa musulmi na nama da kuma dabbobi, atafa alaihi ma harrama ala al-yahudi khassatan. Sai Allah yanzu a darasin da ke tafe ya kawo abin da ya haramta wa Yahudawa keɓe su kaɗai. An fahimta ko? Saboda haka wato Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu su kaɗansu keɓe, la ala man adahum min al-awwalina wal akhirina, faqala ta'ala, banda waɗansunsu na farko da na ƙarshe, ba wanda Allah ya haramta wa irin waɗannan abubuwan kafin Yahudu, bayan su kuma ba wanda Allah ya haramta wa waɗannan abubuwan da suke tafe. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa alal ladina hadu, ga waɗannan da suka ce su hadu sun tuba, shine hadu ɗin, Yahudu ya tuba ko yana tuba, amma da yake shaƙi ne, wato Bahaushe sai da ya ce masa Yahudu tuba babu, alhali Yahudu ɗin yana tuba. Inna hudna, mu mun tuba suka ce. Allah ya kawo hikayarsu. Saboda haka Allah ya yi musu abin da bai yi wa na farko ba, ba zai yi wa na ƙarshe ba. Kan waɗanda suka ce sun tuba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce haramna, muka haramta kulla dhi ghufrin, wato dukkan dabba da ƙafa. Saboda haka Allah ya haramta musu shi. Don haka kun ga sai Allah ya ce to bayan wannan wa minal baqari, daga shanu, wal ghanami, da tumaki ko awaki, haramna alaihim shuhumahuma, muka haramta musu kitsansu. Kun gani ko? To aka yanka saniya ko aka yanka tinkiya aka samu wajiya, to wannan wajiyar haramun ce ga Yahudu. Dan abin da za ka taɓa ka ji maiƙo maiƙo, to haramun ne ga Yahudu. Allah ya tsawata. Saboda haka illa ma hamalat zuhuruhuma, sai abin da gadon bayansu yake ɗauke da shi na kitse. To aka samu wani kitse a jikin ƙashin bayan shanu ko ƙashin bayan tumaki, to Yahudu yana iya gurguransa.
Saurara.
An fahimta ko? Yahudu na iya gurguransa, amma a samu kitse a ciki wanda ake samu wani kitse laftu guda in dabbar mai gata ce.
Kamar saniya, kamar tinkiya, rago, za a samu dunkulen kitse, to wannan kitsen ban da shi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya ce to awil hawaya ko kuma kayan ciki. To in aka samu kayan ciki to ya iya ci, hanji, tumbi da to ya ci. Aw makhtalata bi azmin, ko abinda yake ɗamfare da ƙashin da yake ba ƙashin baya ba, to shi ma zai iya guiguyan wannan kitsan. Amma in ba haka ba to haramun ne gare shi. Ku dubi wannan matsi. Amma saboda su mugayen mutane ne shiƙiye, Allah ya san haka, shi yasa ya ba da wannan hukuncin akan su keɓe. Allah maɗaukacin sarki ya ce zalika, wancan haramtawar ko wannan haramtawar da aka yi musu ba banza ba, jazainahu, mun musu sakamako ne da shi bi baghayihim, saboda zaluncinsu da wuce gona da iri da suka yi. Fa bima naqatihim mithaqahum wa kufrihim bi ayatillah, saboda warware alƙawari, da alƙawarin da aka yi da Yahudu. Yanzu ba ana nan wai za a yi alƙawari da su, za su daina yaƙi, za su daina kashe Falastina, za a yi wane ne wane, duk alƙawarin da aka yi da su, to an yi tsakaninsu da annabawa masu warware, aka kwakwace su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan hani da ya musu, ya ce wa inna, in ji Allah, tabbas mu lasuwa da gaske. To ma Allah ko bai rantse ba ya faɗa, ai a yadda. Ya ce sai da ya rantse, ya ce ga inna ga lamul ƙasar, tabbas mu lasadiquna, wallahi gaskiya muke faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
To sai Allah ya ɗora, fa in kazzabuka, idan suka ƙaryata ka ya manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to faqul, ka gaya musu, rabbukum, Ubangijinku fa, zu rahmatin wasi'a, mai ma'abucin rahama ce, kuma shi rahamarsa mayalwaciya ce, don haka ku tuba tun kuna sauran gani. Saboda haka Allah maɗaukacin sarki ya ce kuma don haka Allah haisu lam yu'ajilkum bil uqubati, duk da wannan abin da suka yi da Allah ya faɗa suka ce sun kiɗin, to Allah bai gaugawar kife su da azaba ba, sai ya saurara musu. Saboda haka shine zu rahmatin wasi'a, mai mayalwaciyar rahama. Shine kullum malam in yayi wa'azi yayi wa'azi ya ce to Allah ya keɓo bayi, don rahamar Allah tana da faɗi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma fa ku sani, su sani, wala yuraddu ba'suhu, ba a maida azabar Allah anil qaumi almujrimina. To ba a maida azabar Allah a tokare ta gabarin mutane mujrimai, barin mutane shiƙiye, mutane marasa kirki, marasa albarka, ba wanda ya isa ya hana Allah azabtar da su. Na'am.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Kun gani, an riga an gaya an faɗi su Yahudawa da sauran miyagu ire-irensu ga abin da suka faɗa, kuma sai Allah ya ce to ga hukunci. Sai da aka kai su bango ba su da kataɓus, an ƙure musu gudu. Shine sai Allah ya ce wato walamma lazimatil mushrikina hujja, hujja ta kan musu ta kai ko ina, wata yaqanu butulana ma kanu alaihi min ash-shirki, suka tabbata abin da suke kai na shirka sun halaka, sun gama, sun faɗi, sun gama. Sannan kuma wata harimi ma lam yuharrim, da haramta abin da Allah bai haramta ba, to sun tabbata sun faɗi sun kai ƙasa warwas. To shikenan, akhbar Allah ta'ala anhum bima sayaqulunahu inadan faqala, sai Allah ya kawo to tunda an ƙure su, to wato ga abin da za su faɗa a ƙarshe, sun rasa inda za su fito su zama suna da sauran wata ‘yar hujja ko ƙaƙa take babu. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ya ƙulun ladina ashraku, sai ya ƙulun ladina ashraku, da sannu mushrikan can za su faɗi law sha Allahu ma ashrakna, ai da Allah ya so da ba su yi shirka ɗin ba. A'a, nahanu wai su wala aba'uhum wala aba'una, ko su ko iyayensu, ba dan Allah ya so ba da ba su yi shirka ba. Ai Allah ne yake son haka din, shi yasa ya bar su suka yi. Ai wala haramna min shay, kuma da wai ba su haramta komai ba, ai duk abin da suka yi din ai da san Allah ne. Kun ji magana shaqiyin mutum kafiri mara kunya. Allah sai ya ce to kun gani abin da suke ishara da shi, fa ishrakuna wa tahrimuna bi mashi'atillahi, ai haramtawar da muka yi kai suka yi da shirkar da suka yi wai duka da son Allah ne. Fa huwa radin bihi, tunda Allah ya bar su suna yi bai yi musu kwab ɗaya ba, to yana so ne. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce to kazalika kazzaba allazina min qablihim, haka waɗanda suke kafin su suka ƙaryata rusulahum manzanninsu, su ma suka faɗi irin haka, su ma suka ce a to su ba sun kafircewa manzannin ba, ai to Allah ne yake so su yi kafirci, da Allah baya so su yi kafircin ai da ya halakar da su, tunda Allah bai halakar da su ba, to Allah ashe kana so ne. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce musu a waɗancan na dama da suka yi hakan suka faɗi hakan, hatta zaƙo ba'asana, har sai da suka ɗanɗani suka ɗanɗasi ainihin azabarmu. Ƙul, to ka gaya ma waɗannan su su tambayi na daɗin, hal indakum min ilmin bi anna Allah radin bi zalika, shin kuna da wani ilimi da yake nuna Allah ya yarda da abin da kuke yi na haramtawa da kuma yin shirka? Kuna da wata hujja? Kuna da wani ilimi ko ƙaƙa yake? Fatukhrijuhu lana, in kuwa haka ne ku fitar da shi gare mu mu gan shi. Ai babu. Kai, sai Allah ya kai su ƙarshe ce kai in tattabi'una, ba abin da kuke bi illa wannan sai zato da kame-kame. Wa in antum, ku duba, in tattabi'una antum, ku, wato yana ainihin tokarar wato hancin kafirai ɗin, kamar ka yi magana ka taɓa hancin mutum. To wa'azin na Allah ya wuce haka, ya ce in tattabi'una, ba komai kuke bi ba sai zato. Kun gani ko? Sai Allah ya ce to wa in antum, haka kuma ba ku kasance ba illa takhrusun, sai kame kame kuke yi.
Ba hujja. Allah maɗaukakin sarki ya ce,
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Ka gaya musu, ba ku da hujja? To da kuna da hujja ku fito da hujjar mu gani. Babu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, to kul ka faɗa musu, falillahi alhujjatul balighatu, hujjar da ta kai ko ina wajen gaskiya to ta Allah ce. Falau sha'a, kuma shi Allah subhanahu wata'ala da ya so, lahadakum ajma'in, da ya shiryar da ku duka. Kun gani ko? Ai Allah ya faɗa a wata aya, ga gaskiya, ga addini na gaskiya, wannan shine manzo na gaskiya, wa man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, Allah ka sa mu cikin masu imani. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya kafirce, Allah ka kiyaye mu da kafirci. To kun gani, idan suna cewa san Allah ne san, to a ƙarshen fa man sha'a falyakfur, ai Allah ya faɗi sakamakon wanda ya yi kafircin ko? Inna a'tadna, haƙiƙa mu mun tanadi, wato ga azzalumai mun tanadi me wata irin wuta wanda ainihin akwai masu gadin da suke kewaye da ita, wuta mai ɗanɗasa. To in kana cewa Allah ne ya so kai kafirci, to ka yi ɗamarar shiga wuta. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Saboda haka shi mutum ya yi kafirci, hujja ce lame excuse, hujja marar makama ta wawan mutum dolo, shine sai ce ai Allah ne ya sa ya yarda ya to ka zaka ci kwakwa kuwa. Allah mutum zai sha azaba. To Allah ya ce to to ka dama ka yarda ka yi imani, Allah ka samu cikin masu imani. Hankali kwance ka yi imani, ka yi musulunci, ka yi ta aiki na musulunci har mutuwa ta ritsa da kai, ka cika. Allah ya sa mu cika da imani. In mutum ya ƙi kuma ya ce eh Allah ne ya yarda, to ya yi ɗamarar shiga wuta. In yarda ce to irin yardan kenan. Allah ka kiyaye mu da wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yawa to da Allah ya so da ya shiryar da ku dukanku, don wannan kuma sai ya kore, bai so ya shiryar da ku duka ba. Akwai waɗanda aka ware waɗanda za su zamo masu imani, waɗanda za su karɓi shirya, waɗanda Allah ya musu tanadin gidan aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Wanda kuma ya ce yaƙi ɗin yaƙi ɗin, yana wani gantsarewa mai wa'azi. Malam yana yin yayi wa'azi, ya kai inda wa'azin ya kai inda ya kai akan gaskiya da hujja da kama jiki da kama hankali. Sai wani shaƙiyin mutum sai ya ce wai yaƙi ɗin. Shi sai yana fuskantar yaƙi ɗin ga mai wa'azin, kamar yadda suka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan kalmar. Kuna tuna a lokacin da Allah ya aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar da aya wanwir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi danginka na kusa, ya haɗa na kusan, ya haɗa na kusan, ya ce musu yanzu na ce muku bayan dutsen nan akwai waɗansu ainihin wani ayari yayo ciri zai zo ya shiga garin nan ya farma garin nan da yaƙi, za ku yarda? Suka ce wallahi ba mu taɓa gwada ka da ƙarya ba, baka taɓa yin ƙarya ba, hasali ma Muhammadu Amin muke ce maka, Muhammadu mai gaskiyan nan mai amanan nan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musu to Allah ya aiko ni zuwa gare ku manzo. Kun tuna ko? Waɗansu suka faɗi mummunar magana irin su Abu Lahab. To kun gani Ai a gabansa, gaban annabi suka faɗi wannan mummunar magana. To shikenan, to ai kun ga annabin sallallahu alaihi wasallam suka fuskanta suka gaya wannan magana ko? To shaƙiye yanzu su ma haka suke yi. Idan suka ji wani malami ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, kamar jagororin mutum daga shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, aka zo kan Sheikh Ismaila Idris, aka zo kan shi khalifa na yanzu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ko a ƙasar aka wuce ana ƙasar ɗin a mota, ya ce eh an ƙiɗin, an ƙiɗin. Me bambancinsa da wanda ya fuskanci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa tabban laka ali haza jama'atana? Ba shine an ƙiɗin ba? To su da suka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kai labari ba. Na yanzu ma an ba ya toba ba zai kai labari ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
To, ƙul ka faɗa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halumma ku kawo shuhada'akum, shaidunku, allazina waɗanda yashhaduna za su shaida cewa annallaha harrama haza, Allah ya haramta wannan. Aka kun ga an koma da jawabi can ga inda suka ce wannan haramun ne, wannan haramun ne. Kai wata dabba ma idan sai dai ko abin nan in ta mutu to shine mata da maza za su ci, mata za su yi tarayya a ciki, amma in ba haka ba to naman maza ne, haramun ne akan mata, sai dai ko in kayan ciki ne. To wannan shine, to su kawo hujjarsu, su kawo shaidunsu waɗanda suke nan a lokacin da Allah ya ce kaza haram ne, kaza halal ne a faɗarsu. Saboda haka to kun san shaƙiyan mutane ba sa ƙarewa ko? To fa in shahidu, da za su kawo waɗansu mutanen su ce eh, kun san Yahudu shaƙi ne ko? Sai a zo da shi ya ce eh, shi haka ɗin daidai ne. To ko da za a samu irin waɗannan shaƙiyan, to fala tashhad ma'ahum, kai kar ka tsaya ka yadda da wannan shaidar tare da su. Saboda haka wala tattabi', kar ka bibiyi a hawa allazina kazzabu bi ayatina, son ran waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu, kar ka yadda da ainihin abin da za su faɗa. Wallazina la yu'minuna bil akhirati, da waɗanda ba sa yin imani da ranar lahira, kar ka yadda da su, kar ka yadda da abin da za su faɗa. To su bari ka ji matsayarsu don ka san inda za ka taka. Wahum bi rabbihim ya'dilun, su suna daidaita wani abin da ba Allah ba tare da Allah. Mushrikai ne. Wani abin da wani abu daban, wata halitta ta Allah daban, sai su daidaita ta da daraja da girma na Allah. To waɗannan mushrikai ne, kar ka yarda da su duk abin da suka yi. An fahimta ko? Da abin da za su yi din ba hujja, abin da za su yi ba gaskiya. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, na'am.
Alhamdulillah, muna cikin wannan masallaci muna sauraron Darussa na tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin 'yan taya daga bakin sakataren majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Barista Aliyu Alhassan Sange. Muna fata Allah ya saka wa malam da alkhairi tare da alaramman sa ko da na ƙasa Hafiz Malam Aminu Yusuf da sauran manyan malaman mu da suka samu halarta. Muna fata Allah ya saka musu alkhairi. Kamar yadda aka saba, da Allah ana sanar da dukkan wato masu ɗaukan jama'a da abin hawa, don Allah masu lura da ainihin titi sun nemi don Allah a sanar da su yayin da aka yi lodin, don Allah waɗanda duk suke hawa bayan motocin su dinga ƙoƙari suna zama, kada zamanto wasu a gefe kafafuwansu a waje, wasu kafafuwansu a ciki din. Don Allah duk wanda zai ɗauki mutane a yi ƙoƙari a ga an yi wannan tsarin mai kyau. Sannan waɗanda suke tafiya a kekuna, yara kenan, don Allah su dinga tafiya a hankali. Kuma kowa ya sani an dawo wurin karatun Alkur'ani mai girma, da masu abun hawa da masu tafiya a kafa da babura, duka ana tafiya ne wato a hankali, saboda an zo wurin samun lada da kuma komawa a cikin nutsuwa. Abu na biyu shine hukumar Irshad ta ƙasa tana ba wa dukkan masu kallon wannan tasha haƙuri saboda abubuwa da aka samu na katsewa ɗan wani lokaci. Wannan ya faru ne daga can kan babban wato saba da take kan Abuja, kuma yanzu an gyara wannan. Ko da mutum bai samu ba, idan an kira masu gyaran ainihin satellite aka ce su yi scanning, za a samu wannan tasha ta dawo cikin yardar Allah. Sannan muhadara da take gabanmu wannan sati, akwai babban malaminmu, jagoranmu, mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin da yardar Allah shi ake sa ran zai gabatar da wannan muhadara, kuma zai yi ne akan istiqama. Wanda zai shugabanci taron kuma shine mai karantar da mu a yanzu, halifan malam, wato sakataren majalisar malamai ta ƙasa, Barista Sheikh Aliyu Alhassan Sange. Allah ya taimaki malam. Kuma daga cikin haƙƙin Allah da ɗaya daga cikin masu bayar da zakka ya cire aiko, Alhaji Kasimu Barikin Ladi, ya aiko wannan makaranta ta ƙarƙashin cibiyar zakka ta ƙasa wato ₦100,000. Sannan kuma kamar yadda aka saba, yau tana cikin ranaku da ake neman taimako. Muna fata masu neman 'yan kwamiti da 'yan agaji a karɓa domin Allah kuma a kawo domin Allah, a taimaka don girman Allah. Allah ya ba da lada. Wassalamu alaikum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
To, a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana bayanin kafirai da faɗuwarsu da rashin hujjar abin da suke rayawa cewa Allah ya umarce su ko Allah ya haramta kaza, wanda kuma su suka haramta kawai a kansu, sai Allah Maɗaukakin sarki kamar ka ce, to Allah, tunda abin da suka haramta ɗin nan ƙarya ne, to ya Allah, menene haramun ɗin, menene halal ɗin? To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi, wato waɗannan ayoyin guda uku, da wannan da mai bi mata da mai bi ma mai bi mata, ayoyi uku kenan. A lokacin da suka sauka, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan ayoyin su ne ayoyin da suke kunshe da alwasayal ashr, umarni da hani guda 10.
A cikin waɗannan ayoyi guda uku, wato aya ta 151, 152 da kuma a 153 a wannan sura, Suratul An'am. Saboda haka Allah sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kai ka ce an tambayi Allah ne. Shikenan sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙul, ka faɗa, ta'alau, ku taho, atlu, in karanta muku, ma harrama rabbukum alaikum, abinda Ubangijinku ya haramta a kanku. Saboda haka kun gani, duk abinda wani ya ce ya haramta ba Allah ya haramta ba, to ya aje nasa ya zo gun na Allah. An fahimta ko? Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato na farkon abin da Allah ya haramta ga bayi ko akan bayi shine Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi shirkar komai da Allah. Kun ga wannan kalmar kenan, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kalmar tauhidi. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ɗazun nan an karanta mana a huɗubar Juma'a, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah, ko wa iqamis salati. To muna akan hujja ta farko, kalma ta farko, umarni na farko shine kar a bautata wa kowa sai Allah, kar a haɗa Allah da kowa da komai wajen ibada sai shi. Saboda haka kun gani, duk wanda kuka ga yana yin wani abu, wani kusur-kusur, wai yana ibada, in ba tauhidi ya yi aikin banza. In dai ba tauhidi a ciki, bai yi ba. Kun ga, ku tuna waƙan mai waƙa, sallah idan babu tauhidi a banza ne, kusan fa ban yi batun banza ba don kujiya. Shikenan, duk sauran ma in babu tauhidi banza ne. Shine Allah tushriku bihi shay'an. Sharadi na farko ko kuma umarni na farko a cikin alwasayal ashi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da abin nan ya ce waɗannan su ne wasiyoyi, umarni da hane guda 10. Duk wanda bai riƙe ta farkon nan ba, ko ya riƙe sauran duka, to ya yi gini ne a iska ba foundation. Ya kuka ji wani gida a can ya faɗi daga foundation, wani ma a can ya faɗi daga foundation, wani ma a can, ko a nan bara ne ko ina ne, shi ma hotel hawa nawa ya yi ƙasa. Saboda haka duk wani wanda ya wata ibada ba tauhidi, to ya aikin banza. An fahimta ko? Allah ka kiyaye mu yin abin da yake rusa addini gaba ɗaya. Jama'a, ku duba wannan hadisin wanda malamanmu sun sha karantar da mu shi, cewa shirka mafi ƙanƙanta, ba hadisin nan? Shirka mafi ƙanƙanta riya. Amma kuma tana barin ibada da rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana shiga cikin ibada ta rusa ibada warwas, amma fa mafi ƙanƙanta ce, wanda duk a cikin harkar addini ba a kawo wani abu mai irin wannan sifan ba, asgar, mafi ƙanƙanta. Kaga sagiru ai ƙarami ne, to asgaru mafi ƙanƙantar shirka ita ce riya, amma in ta shiga ibada ta rusa ta gaba ɗaya. Saboda haka jama'a, wallahi kun ga abubuwan da suke faruwa mana a ƙasa ɗin nan rashin tauhidi ne. An yi wannan bayanin yanzu mutum yana da imani ya sha giya?
Yana da imani zai ɗauko giya ya zo ya sayarwa mutane su haukace? Yana da imani zai zo ya siyo ƙwaya mai haukata mutane kuma ya yi mata ɗaurin goro, a naɗe ta a ganye irin wanda ake naɗe goro daga can kudu, huhun goro, a naɗe a naɗe, ashe ƙwaya ce. Sai a ɗora a mota, sai a samu huhun goro kamar guda kaza a ɗora a sama. Ai goro ne. Mai imani ya yi haka? To, mai imani ya sace mutum shine hajarsa. To, mai imani ya kashe ɗan uwansa mutum ya karɓi kuɗi? Ku duba fa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa banda wannan hadisi, yace la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ko sai ba mai yin imani sai wato ba wanda zai zama mai imani sai wanda yake so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Kaga yanzu da za ka tambaye shi mai sai da ƙwaya, yana mai jauran wiwi, mai jauran ƙwayoyi masu mugun hatsari ko masu kemis kemis, suna nan suna ɓoye da muguwar ƙwaya, yana janjaba sallah amma mugu ne. To da za ka ce masa yanzu kana son ubanka ya haukace, sai ya ce ma ka zage shi. To yana son matarsa ta haukace, yana son ɗansa ya haukace, yana son danginsa gaba ɗaya su zama mahaukata. To masu yin haka su daina. Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka kun gani Allah maɗaukakin sarki ce na farko Allah tushriku bihi shay'an, wato shirka ɗin nan ita ce ta kore imani. To kore imani masifa ce a cikin al'umma. An fahimta ko? Sai wani ya taɓa bani labari, wani makoci na ya ce ya je babban masallacin Abuja, sai ya ɗaga takalminsa zai sa inda ake makalawa. Kafin hannunsa ya dawo an sace marwaya. Wani kuma ya ba da labari wai a can ɗin ya suka samu wani soja ya zo zai yi sallah, ya cire wayoyinsa guda biyu ne ko guda uku sai ya sa a gabansa yana sallah, sai waɗansu suka zo suka same shi a matsayin mamu. Kun ga a ƙa'idar shari'a mamu ne yake yin baya, ba liman yake yin gaba ba. To sai shi liman ɗin ya yi gaba ya bar wayoyinsa. Da ya yi sallah ya gama ya sallame ba wayoyin, ba mamunsa. To wannan mai imani ne? Ko kuma abin da aka yi a can can haka? Shi kuma wani ne da ya zo yana so ya cire fankan masallaci ya sace ta. Ya duba ba abin da zai hau ya cire wannan fankan. Akwai alƙur'anai 'yan Madina ɗin nan an tara a gefe, sai ya tara su ya hau ya cire fankan ya tafi abinsa.
Saurara.
In ka same ni a gefe na gaya maka inda aka yi wannan. Kun gani jama'a, kun ga rashin imani masifa ce. Kar ga mutum yana janjama sallah, shi yasa sallar ma ka zo ka samu liman ka bi shi, wallahi kana da matsala. Ko ba liman yana da sharuɗa ba ko kuwa? To ai to in ka zo ka samu mutum baka san shi ba, in ka bi shi baka san wani iri ba ne. Kar ka yi irin limancin da aka taɓa yi wata rana a lokacin muna jami'a, a jami'ar Bayero. An liman ya yi sallah abin nan, sai waɗansu suka zo za su yi sallah da ina jin ko la'asar ne ko da azahar ko la'asar.
Suka ce, a to ai tunda mun haɗu, to mu yi jam'i mana. Sai mu yi jama'a, sai suka sa ɗayansu ya yi liman. Ina tuna magariba ce. Shikenan da yana karatu aka kabbara sallah, ya kabbara, suka yi koyi da shi. Da aka je wala dallin, shikenan mamu sai suka ce amin, sai waiwayo ce yayi ustazu. Sai wannan ya haka ya ce wannan su fice haka su je su kafa su sallah, wannan su fice haka su. Saboda haka kun gani wallahi sallah ba abun wasa ba. Saboda haka in kana cewa za ka yi kar ka yi asarar sallar jama'a, to ka yi kuwa asarar sallar gaba ɗaya. Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato kar ku haɗa Allah da wani abu. Sannan wabil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu. Iyaye biyu, alwalidaini al'ummu wal abu, ku kyautata musu. To kun ga kyautata wa iyaye, malam nan ya yi mana wani karatu a wani majalisi, ya ce idan mutum zai yi wani abu a duniya, to abin da yake yi akwai biyan bashi, akwai ba da bashi. Ko malam ka tuna ko? To bashi, abin da kake yi biyan bashi, to abin da iyayenka suka yi maka, ko suna da rai ko sun wuce, to ka riƙa yi musu abin da kake yi biyan bashi ne, sun yi maka. Akwai wani sahabi ne cikin sahabbai ya ga wani yana abin nan, yana goyon ko mahaifi ne ko mahaifiya a dawafi. Yawwa, an ce Umar ibn al-Khattab ne radiyallahu anhu, ce to baka biya ba. Yace wanda yake goyon mahaifinsa din yana dawafi da shi, yace baka biya ba, abin da ya maka ya wuce haka. To kun ga abin da kake yi kana biyan bashi ne. Ba abin da za ka yi musu ka ce ka gama biya, kai ma har ka mutu. An fahimta ko? Ko sun wuce, to kai tai musu addu'a, kai tai musu addu'a. In ka duba hadisin Annabi ma sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda ya riski mahaifansa duka biyu ko kuma ɗayansu har suka wuce ko ya wuce ko ta wuce, bai yi musu biyayya da ɗa'a ta Allah da Annabi wanda daga nan ya zama ɗan aljanna ba, to tir da shi. To ya kuka ga biyan bashi? Sannan kuma kana biyan bashi, to kai ma kana ba da bashi. Kana da ‘ya'ya ga sunan da ainihin ‘yan uwa waɗanda suke ƙasa da kai, duk abin da kake musu bashi kake bayarwa. To Allah ka taimake mu. To kun ga wannan abin da ya shafi iyaye ɗin nan, to suna bin mu bashi, suna bin ‘ya'yansu bashi. Amma fa wannan duka ga masu imani ne. Allah ya sa mu dace. Kai abin da aka yi da waɗansu suka ce uwarsu mai ya ce. Da abin ya kai inda ya kai, suka ɗauki uwarsu, kuma cikin ‘ya'yanta har akwai fasto a ciki, suka ce mata to mai tattaki ta yi yawa yanzu ke ma sai ki mutu kawai. Suka rataye ta a tsakiyar rana a garin.
Ni na san kes ɗin, kuma na yi wani abu a kes ɗin. Saboda haka kun gani a musulunci babu wannan. Malam yana ba da abin nan bayani, ya ce wani abin mamaki, idan ka sa ɗanka a koyon sana'a ko kuma a makaranta, ya yi karatu, ya gama karatu, ya kai ga samun aiki, farkon abin da zai ɓoye wa iyayensa shine kar iyayensa su san nawa ake biyansa. Payslip ɗinsa, farkon abin da Malam ya yi mana wannan karatun a wannan mumbari so nawa, Sheikh Muhammad Asani ya Jingir. To akan me? Su da suke baka bashi, me suka rage? Sai iya ƙarfinsu. To Allah ka taimake mu, Allah ka ɗora mu kan daidai. Saboda haka sannan kuma wala taqtulu auladakum, kuma kada ku kashe ƴaƴanku. Kashe ƴaƴan nan mun karanta darasin da Allah ya nuna kafirai abin da suke yi shine in an haifa musu ƴa ta mata su je su binne ta da ranta. Haka suke wa ƴaƴa mata wai don tsoron idan in ta girma kar ta je ta jawo musu abin kunya ta haifa musu shege a gida. Ko kuma in ma ba a yi haka ba, to wace gudunmawa za ta yi, za ta kawo wa gidan na arziki? An fahimta ko? Ko kuma kar a zo a yi yaƙi a kame ta ya zama abin kunya. Maza kuma in aka haifa musu maza kuma sai su je, sai in an haifi maza kaza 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 sai na kaza to sokewa za su yi. To wannan ɗin Allah yake cewa wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku don tsoron talauci. Yanzu haka mutanen da idan suka yi aure, eh to ɗa ɗaya, eh ko biyu, eh ko uku, ce to idan kika kuskura kika sake haihuwa a gidan nan ba ni ba ke, haka suke faɗa. Akwai masu irin wannan, kar ki sake haihuwa a gidan nan fa. Akwai masu irin wannan, wai me min imlaqi, wai tsoron talauci. Sai Allah ya rushe wannan tsarin, ya ce nahanu narzuqukum a wannan ayar, mu ne za mu azurta ku wa iyahum da su ‘ya'yan naku. Ku duba irin wannan tsari. Saboda haka tsari ne na miyagun mutane suka riga suka tsara don su rage yawan al'umma. Akwai wani bature da aka yi hira da shi a na karanta a yanar gizo. Aka tambayi, aka ce masa Urubba, Europe, sun ba da gudunmawar taimako a Afirka na dala biliyan 10 a wata shekara zuwa wata shekara a lokacin da ya wuce ba da daɗewa ba. To sai ɗan jaridan ya tambayi bature ya ce masa, to wannan abin da kuka bayar dala biliyan 10 taimako ga ƙasashen Afirka, kun ba su don su gyara makarantu, asibitoci, hanyoyi da sauran abubuwa na raya ƙasa? Ya ce, a no, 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 ba wannan ba ne. Ai wannan kuɗin duk abin da aka ba Afirka an yi shi ne domin hana ɗaukar ciki da kuma zubar da ciki. Ya ce ai ba su son su rayu, ai mutanen Afirka, let them die, su mutu. We want to shrink the population of Africa. Muna so mu matse al'ummar Afirka su ƙare, suna zaune akan ainihin ma'adinai su ƙare mu ɗiba. Muna buƙatar su in Europe. Saboda haka masu wannan ra'ayin suna da iyayen giji. Waɗansu manyan mutane suka zo wata rana suna hira da malam a Sheikh Muhammad Asani a Jingir. Ba zan gaya muku su ba, shi ya faɗa da kansa, amma dai zan gaya muku karatun. Sai suka ce to ka Sheikh, wannan yawan mutane ɗin nan, yadda mutane suke bunƙasa ɗin nan fa yana da damuwa fa.
Sai malam ya ce musu, ah, to ai wannan bunƙasar mutanen da yawan jama'a ɗin shi ya kawo zamanmu da ku. Inda ba jama'ar me zai haɗa da ku? Sai suka fita daga wannan babi. Saboda haka masu cewa abin nan, shi Allah shine mai azarta ƴaƴan, shine mai azarta ainihin iyayen. Ku duba irin ni'imar da Allah ya mana. Mun banda irin shaƙiyan mutane da suke ɓata mana al'umma, masu haukatar da mutane, masu sai da ƙwayoyi da wiwi da menene. Kwanakin baya kaɗan ko satin da ya wuce aka kama gonar wiwi hekta 30 da wani abu a wata jiha, ko Ondo ce ko Ogun. Jaridar Daily Trust ta buga magana. Da jama'a ina za a je da irin wannan rashin hankali? Shi ne hatsarin da ake ingizowa don a kashe mana al'umma. Don in aka yawaita mahaukata to ina ƙasa? Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala taqrabul fawahisha, sannan kada ku kusanci alfasha. Na kan gaba a cikin alfasha, zina, shan giya. To ina hankali ga mai shan giya? Saboda haka ina hankali ga mai sata? Ina al'umma ga maƙaryata? Ina al'umma ga mazanata? To balle ‘yan luwaɗi da ‘yan maɗigo. Allah ka sauƙaƙe ka kiyaye mu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa ma zahara min hawa ma batan, wala taqrabul fahisha ma zahara min hawa ma batan. Kada ku kusanci alfasha ta fili da ta ɓoye. Laifin da za a yi shi a fili kada ku yi shi, wanda za ku yi shi a ɓoye ma kar ku yi shi. Don Allah shi ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ya san abin da idanu wannan ya kalli wannan suka yi gid gid gid, wasu kaɗai suka san abin da suka faɗa. To Allah ya san wannan, ya san abin da zuciyoyin mutane suka ɓoye, balle abin da waɗansu suka je suka aikata. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe rai wanda Allah ya haramta a kashe shi sai da haƙƙin a kashe shi, kamar wanda ya ridda, kamar wanda ya kashe wani, kamar wanda ya yi laifi a kama shi kamo na gaskiya, ba a kama shi don bai ba da kuɗi ba, ko a yi masa shari'a don bai ba da kuɗi ba, ko don ana jin haushin ƙabilarsa kaza ne ko addinin kaza sa kaza, irin shari'un da ake a Plateau yanzu da waɗansu wuraren, daga area court magistrate sai wanda Allah ya kiyaye har high court. Wallahi tallahi. Saboda haka a yi shari'a wa mutum a yanke mar hukuncin kisa ba laifin da ya yi, iyakaci shi musulmi ne ko shi yare kaza ne ko yare kaza ne. To kada ku yi haka. Ko kuma mutane su je su tare hanya kawai su riƙa kashe mutane. To a Najeriya ma abun ya wuce haka, ai har sojoji ake kashewa. Shekaran jiyan can ba sojoji 20 da wani abu aka kashe ba. Sojoji kuma ba wai ba sojojin ba ya ko bayi ba, a'a, sojojin da manya a cikinsu. To ai wannan al'amari sai dai mu yi addu'a Allah ka keɓo bayi. In ana irin wannan abu, ana kashe mutane ba hujja, a kame mutane a ɗaure su ba hujja ba gaskiya, a kashe mutane kamar yadda aka kashe mana sojojin can. To ina magana? Allah ya sauƙaƙe. Allah Maɗaukakin sarki ku duba sai ya ce zalikum, wancan shine abin da wasakum Allah ya umurce ku bihi da shi, la'allakum ta'qilun, ko kuwa zamo masu hankali. Kun ga a ƙasa da ta kiyaye waɗannan dokoki, nan ne kawai za a samu ƙasar za ta zamo mai hankali, mutanen ƙasar za su zamo masu hankali. Amma wanda waɗannan dokoki guda biyar ne.
Rashin bin su a ƙasa to shine rugujewar ƙasa. To mu Allah ka keɓo bayi, Allah ka gyara mana ƙasarmu, ka taimake mu ya Allah, ka yi mana rahama da lura da wannan dokokin, manyanmu da ƙanananmu, talakawanmu da mahukuntanmu. Allah ka taimaki jagororinmu, shugabanmu da yake wannan aiki na ɗaga addinin musulunci a Saudi Arabia, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka dawo da shi lafiya, Allah ka sa sun kammala abin da suka yi lafiya, Allah ka ba su nasara. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu, kai mana albarka, mu da 'ya'yanmu da matanmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Kuncin da ake ciki a Najeriya nan da wasu ƙasashe na duniya, Allah ka yalwata mana, Allah ka yalwata mana, Allah ka yalwata mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah.